Ina mai tabbatar ma a ƙaramar hukumar Nasarawa yanzu duk inda ka shiga kowa sai san barka yake da Hassan Shehu Hussaini. Domin muna godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya duba cancanta, ya ɗauko mana gogagge, ya ce mana gashi nan a je a yi shi. Godiya na zo in yi wa ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Hassan Shehu Hussaini da irin kaɓakin arziki da tagomashi da yake mana mu al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa tun bai cika kwana 100 a kan mulki ba, amma cikin ikon Allah ya samar da sauye-sauye bila adadin a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ana ta ƙorafin cewa fa an ji shiru fa a Nasarawa wannan, in ma banda kame-kame da aka ji ana yi fa ba a ga komai ba.
To wani an ji shiru? Mutumin da kusan shekararsa 20 a National Assembly yana aiki, kai ai ka san cewa gogewar ma ba ɗaya ba ce ba.
Ina gogewar ɗaliban Nasarawa ke kokawa babu scholarship.
Haba Alhaji, yanzu fa aka fara, amma daga farawarsa an biya ɗalibai yara kusan 200 kuɗin WAEC da NECO. An raba babura sama da guda 15.
An ce duk wannan gani ake a social media.
To wani gani ake a social media? Shekaran jiyan nan ma akwai yaron da aka ba sa jari na naira 500,000. Kuma ana nan an ɗebo masana waɗanda za su zo su koya wa matasanmu abubuwan yi, a ba su jari. Ba wai magana ake ta a baka jarin wai 50,000, 100,000 wanda za ka je ka kashe ba, wanda bai ma ishe ka ba. A'a, magana ake ta a baka jari 500,000, miliyan 1 wanda kai da kanka za ka je ka tsaya da ƙafarka.
Ana ta faɗe raɗin cewa su kansu limaman masallatai na ƙaramar hukumar Nasarawa sun shiga wani yanayi saboda sauyin da aka samu, sun shiga yanayin da ba saba gani ba.
Limamai wannan kuma wanda ya faɗa kawai ya faɗa ne don jin daɗin bakinsa ko son ransa, amma dai ina mai tabbatar ma a ƙaramar hukumar Nasarawa yanzu duk inda ka shiga kowa sai san barka yake da Hassan Shehu Hussaini. Domin muna godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya duba cancanta, ya ɗauko mana gogagge, ya ce mana gashi nan a je a yi shi. Ashe ba ƙaramar alkhairi ba ne ba a cikin wannan abu. Ina gaya ma an kai sunansa gaban Madugu ya fi so 1000 a kan lalle sai an canza ɗan takarar nan, amma Madugu ya ce a je a yi.
Kenan da gaske dai babu dimokuraɗiyya a jam'iyyar taku.
Ba wai babu maganar dimokuraɗiyya, ai duba cancanta ne, ai saboda gogewarsa ce. Ana maka magana mutum ya shekara 20 a National Assembly ya goge a harkokin ƙasa.
Amma ga 'yan Nasarawa nan ba suna ta kokawa cewa sun kasa ganin motsinsa.
Haba ka To ai
Yanzu misali ƙuduri nawa ya kai?
Ƙudiri? To ko shi ina gaya ma a satin nan kafin ya dawo an je an auna titika ma wanda za a zo a yi su a nan ƙaramar hukumar Nasarawa sun kai tituna guda 7 da cikin Tudun Wada da cikin Tudun Murtala. To me za mu ce Allah sai godiya. Tsawon shekara 12 ashe mu gaba ɗaya ma mu ba ma kawai mu banda ɗumama kujera ma me aka je aka dinga yi mana a ƙaramar hukumar Nasarawa tsawon shekara 12.
Anya kuwa duk kirarin da ake na tarayya a Nasarawa.
To wace tarayya? To ai ga ta nan tarayya sabuwa. Ai yanzu alhajin ana to kaf ɗan majalisun nan ma wa ka ji ma ana maganarsa sama da Hassan Shehu Hussaini? A kaf ɗan majalisun nan yanzu ai saboda gogagge ne shi yasa Madugu ya duba cancanta ya ce ya je ya yi saboda ya san zai iya.
Ana maganar fa duk wannan abun kawai tamkar kuna yi ne domin kawai ku wanke shi daga abin da ake ganin ya yi wa 'yan cikin gida ma a tafiyar taku.
Wannan wani labari ne dai kake faɗa wanda kai maybe ban san a ina ka jiyo shi ba. Amma dai ina gaya ma kaf a yanzu a ƙaramar hukumar Nasarawa babu wanda zai ce ma yana ƙorafi, mutumin da ko kwana 100 bai yi ba amma ta ko ina in ka zaga abin alkhairinsa ake faɗa. To ko ni nan in gaya ma ƙarshe abin da ya min ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Mashin ɗina aka sace min 2 ga sallah, amma ina gaya ma a kwana 3, 4 ran da ya dawo daga hajji ko gida fa bai je ba, yana airport yayi waya ya ce a je a haɗo yaron nan sabon babur. To me za mu ce da wannan in ba godiya ba?
Dama wasu na cewa kuna yi ne kawai don ƙashin kanku ba don Nasarawa.
A'a, mu ba yi muke don ƙashin kanmu ba. Mu ba ma yi don ƙashin kanmu, muna yi ne saboda al'umma su amfana, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don mu yanzu wannan kujerar ma da kake gani yayi ta yi, yayi ta yi, in yayi ma mu in ya gama ma sai wanda ya zo ya ce mana gashi shi za a zo a ba takara, sannan mu za mu yadda ma mu je mu zaɓa.